من نعمة فمن الله. قدرة محل الوالد شيخي الذي بهل الزمان به، شيخنا الذي عرفناه بالدعوة إلى الله خالصة، عرفناه بجمع شمل المسلمين، عرفناه بشفقته ونصيحته، عرفناه بكل هذه الخصال من الخصال المحمدية وأخلاق النبوية، إلى أن أردنا أن نثني إليه بكلمة لا نستطيع أن نفي بما يستحق ولو عشنا هنا إلى قيام الساعة، علما منا أن الله يخلق أقواما لمهام يأتون إلى الدنيا لأدائه. ها هو بنى القلوب وبنى الأرواح فزكاها ووجهها وقربها إلى الله حتى قال لها: ها أنت وربك. وهو مولانا الفريد دكتور الدكاتير، إمام الأئمة، إمام الدولي الرئيسي، والدي الشيخ عثمان حفظه الله، نائب رئيس غانا دكتور محمود بوميا، أميرنا أمير دوغندا سفير الأولياء، رئيس الجلسة أستاذنا أستاذ يحيى الأمين، جميعكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Na miƙa sallama zuwa ga ubanmu wanda yake mahallin nazarullah, wanda yake guda a ƙasar Ghana, Allah ya ba mu albarkacinsa. Na biyunta da babban mutum wanda yake mataimakin shugaba na ƙasar Ghana, kyautan Allah, shine Dr. Mahmudu Bawumia. Na hukuntawa ga babanmu wanda yake ambassador na Auliya Allah, wanda yake mutumin kirki, shugaba na sarakan Ghana, Amiru Dagomba. Na komo kan ra'isul jalsa, na koma kan dan uwanmu, malaminmu, yayanmu, Alhaji Yahya Al-Amin. Ga babban mutum, dan babban mutum, shine Sheikh Abdul Latif, dan babanmu Sheikh Abubakar Sirin Bai. Jama'a baki ɗaya, maza, mata, iyaye, ‘yan uwana, ƙanni, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mataimakin shugaban ƙasa ya ce yana son ya tashi, amma yana ƙauna in yi zance sa'ilin ya tashi. Allah isaka. Zance da zan yi kaɗan ne gabanin in yi haihuwa. Maluma na usulul fiqh suna da wata ibara da suke cewa wai irtikab akhaffu dararain wa ahwan sharrain wajib. Akhaffu dararain, abu ne cuta biyu ya fuskance ka, wannan baya da kyau, wannan baya da kyau, shaida su gabanka kuma zama dole ka yi guda. Shi ne malumman usulul fiqh ke ce maka a wanga mahallin ka hau abu mai sauƙi wajibi ne kanka.
Ina misali, ɗan musulmi ne ya ga Kur'ani a cikin kashi, Kur'ani a kashi, kai kuma akwai janaba jikinka. Ɗaukan Kur'ani da janaba a wannan haramun ne, ba da kyau. Amma barin Kur'ani a kashi wannan kafurci. To wayan ga ababa biyu ga su gabanka, ga janaba jikinka, ga Kur'ani kashi. Shine malaman usul ke ce maka a nan irtikabu a hafu dararai, wanda duk cuta ne guda biyu ga su gabanka, to ka hau a hafu wanda ya fi sauƙi shine ga kahurci ga haramun. Dan wa wani na kai haramun. To shi ne suke cewa har yau, kaddara kaddara kai ne ke da ƴarka musulma, she ta tare da kahuri. Qur'ani kuma ya ce mana ba aure tsakanin kahuri da musulma. She kai ka raba su ta kiya, duk dabaran da ka iya kayi, yarinyar nan ta kiya she kahurin nan. To shi ne malumman usul suke ce maka da a ce ga ɗiyarka tana zaman zina da kahuri, gwanda a ce ga ɗiyarka ta auri kahuri. Ba shi. Irtikab a harfu dararai wa ahwan sharrai wajib. Yasa nake wanga zance? Kaga ga ɗan musulmi ya shiga asari, ko ba a'a ɗan asari ya shigo ɗakin Kiristi, ya shiga masallaci namu. Irtikabu a hafu dararai wa ahwan sharrai wajib. Wannan musulmi ne gashi a asari, wannan kahuri ne gashi a masallaci. Irtikab a hafu dararai wa ahwan sharrai wajib. Me ya kai ɗan asari masallaci? Ya je ne yana neman mu mai addu'a. Ha? Ba ya bar aqidar shi ba ne, addu'a yake ne, ba wannan ba ko. Wa inna ahadun min al-mushrikeen istajaraka fa'ajirhu hatta yasma kalam Allah. Alhamdulillah. Falillahi alhamdu. Kuma a malum mama na hadisi, idan na ce maka na ji, ha? Da kai da ka ce min ka gani, a matsayinku ba ɗaya ba. Ra'aitu, sami'tu, malumma na hadisi suna da mai cewa na ji, da mai cewa na gani. Wanda ya gani nan na tare da shi ji, amma yana yiwa ka ji ne ba ka gani ba. Shi yasa ka ɗaga hadisin na gani akan hadisin na ji. Ala ɗariƙin misal, nan muke tsaye ni da ku, kuna kallo na ina kallon ku, ga mata na gabana, shi na riƙe hannunta haka, tana malam sake ni, malam sake ni, malam sake ni, na ce na sake ki. She kai kana cikin gida ne kana jin murya na, matan nan na cewa malam sake ni, malam sake ni, shi malam ya ce na sake ki. Don Allah kai da ke kallo na, ka gani, ka gan matan nan, ka ji abin da ke faruwa da wanda ke gida, in an ce ku yi bayani ya zama ɗaya. Eh, wannan da ke gaba sai ya ce mana a'a, ai malam na riƙe da hannun matansa, matan malam ta ce sake. Amma wancan sai ce a.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Na'am, wanda ke gaba yake gani na, ya ji abin da ke ratsawa tsakaninmu, shi ya ce a'a, malam na riƙe da hannun matan shi, matan malam ta ce sake ni, malam ya saki hannunta. Amma kai can sai ka ce matan malam ta ce malam ya sake ta, malam ya sake ta. Don Allah ba ka da gaskiya? Kana da gaskiya, amma ba gaskiya ba ne. Me nake nufi? Shekul Islam wasadatul anam na cewa waza ajabun
والماء فوقها تموت ظماء ما تنال سبيلا.
Me ya wannan misali? Waza wannan ga lamari da zan faɗa yanzu za a ajabun, yana da ban mamaki wanga maganan da zan gaya muku ga. In ji wa? In ji Shekul Islam. Me ya mamakin? Sai ya ce mamakin wanga zance kal'aisi, kamar misalin raƙuma ce, wani ma'u fauqaha, raƙuman nan shaga ruwa kan raƙuman nan tana kayan ruwa, kuma shi raƙuman nan ta mutu, ta mutu zima don kishin ruwa, mata na da sabila, ba ta samu hanyar da za ta sadu da ruwan nan ba. In an tambaye ka me ke kan raƙuman nan, don Allah me za ka ce? Ruwa. Me ya kashe raƙuman nan, me za ka ce? Kishin ruwa. To shine Sheku ya ce za a jabu wal ma'u wal qal'isi wal ma'u fawqaha tamutu zima, tamutu zima. Allah ya taimake mu mun samu kyakkyawan leadership, gwani mai jan mutane zuwa ga Allah. Abinda raƙuman nan bata samu ba kenan, ta mutu zima, ta mutu don kishin ruwa. Ina misali, kamar ku ne matafiya, kuna tafiya da raƙumanku da kayan ruwa a kanta, she kuka kai inda za ku huta, kun kwanta, raƙuman nan na kiwo, tana kiwo, tana kiwo, ta je nisa, kun farka ba ku gan raƙumanku ba, kun bi sawunta ba ku ganta ba, dama hauni gabas yamma ba ku ganta ba, kuka haƙura kuka tafi kuka barta. Raƙuman nan tana kiwo, tana kiwo, tana yawo, ta ci wannan, ta ci wannan, ta ci wannan, har ta kai inda yanzu ruwa take buƙata. Ta yi, ta yi, ba ta samu ruwa ba. Don Allah ne ke kanta nan, me take nema? Ta saura haka har ta mutu. Me ya kashe ta? Me ke kanta? Ba ta samu jagora da zai jata zuwa ga wannan ba. Kan haka gane mu duka wallahi mu gode wa Allah. Allah ya ba mu jagora ɗaya, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba. To shi mu gode ma Allah, mu duka mu karanta salatul fatih salasa marratin. Wannan dattijo Allah ya bar shi cikin mu, ya daɗe, ya daɗe, mu yi amfani da shi. Sai Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Muna tawassuli kuma albarkacin shi Allah ya zaunar da Ghana lafiya. Wanga manufa da Vice President ya nuna shine manufansu, albarkacin tsohon nan Allah ya taimake su, Allah sa su yi haka. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, uban da ya haife shi sunan shi Sayyidi Abdullah, uwar da ta haife shi sunanta Nana Amina. An ɗaura aure a watan Rajab, an yi bina'i a ranar Juma'a, a ranar kuma aka ɗauki cikin Rasulullah. An samu watanni ɗaya, biyu, tara, wata tara, ya yi munasaba da watan Rabi'u Awwal. Watan Rabi'u Awwal yana da kwana 12. 12 nan dab da lokacin sallar asuba. Uwar Annabi ta ga ababa da dama, amma zan ɗauki ɗaya kaɗai. Ta nuna cewa ta ga itaciya, itaciyar nan ga ganye da yawa a jikinta, She ya dace kuma ga tauraro jikin kowane ganyen. She ga tauraro ɗaya ya ɗara duka haske. Tana kallon tauraron nan, she tauraron nan ya faɗo a ɗakinta kuma a kan cinyarta. She tana ji ana ce mata, wannan annabin ƙarshen zamani ke, wannan shi ne wanda an kai duniya da lahira don shi, wannan in kin haife shi ki sa mai suna Muhammad. Wannan gabanin ɗaukar cikin Rasulullah ke, alama ne na ishara ta ɗauki cikin Rasulullah. Sannan ta faɗa kuma mala'ika ya zo mata, mala'ikan da ya zo mata nan ya zo mata da wani warka, ya ce mata in kin haife shi wanga warkan ki naɗe, in kin naɗe ki sa mai a jikinsa, Allah ya kiyaye shi sharrin nan na ainu, Allah ya kiyaye shi sharrin nan na mayu, Allah ya kiyaye shi sharrin nan na mahasada. To wannan shine layi. In an haifi annabi a sa mai layi. Ashe ɗan uwa, in ka ga wani ya sa laya, kai ba ka da ra'ayin laya, a'a, kaka ce haramun. Ɗan uwa, in ka ga wani ya sha rubutu, kai ba ka da ra'ayin shan rubutu, a'a, kaka ce haramun. Shehu Zarkashi ya gaya mana cewa an samu wanda ya yi fiqh sunna ya ce shan rubutu haramun. Me yasa? Wai cikinka akwai kashi, rubutu kuma sunan Allah, za ka ɗauki sunan Allah ka sha, wai ka ɗora kan kashi. Shi ne Shehu Zarkashi ya ce mai a'a, kashi in yana ciki ba najasa ba ne. Kashin da ke zama najasa wanda ya fita jikinka gashi ƙasa, amma in ya kiya shaidar kashi wanda ke jiki, wanda ke ciki najasa ne, shaidu duka mu bastar da don kowannen mu akwai kashi cikin sheke sa. To a nan muna fahimtar ashe shan rubutu, mai neman shan rubutu ya sha ba komai, mai neman sa laya ya sa abinci ba komai. To uwar annabi abinda ta nuna ke, falillahi alhamdu, a taƙaice ta ce ran da za ta haifi Rasulullah ta ga ajaib da dama, kuma ita kaɗai ne a gida. Ta ga garke na tsuntsaye na shigo mata ɗaki, ta ga wani tsuntsu ya zo bayan tana cikin tsoro ya shafi ƙirjinta, tsoron nan sai ya tafi. Bayan tsoron nan ya gushe, ta ga an gulga farin ƙyalle bainas sama'i wal ard. Shi mai kira na cewa ku riƙe shi ga buran idanun mutane. Ta ce ta ga an sa tuta ko'ina, ta ga tuta uku, ɗaya na mahuɗar rana, ɗaya na mafaɗar rana, ɗaya yana kan Ka'aba. Wanga alama kenan da sarakai na duniya in da su yi bako, shi ga an gyara wuri an sa tuta, suna kwaikwayon mu ne. Wanda tarihi na haifuwan annabi shi ya faɗi wanga abin a duniya, duk masanin tarihi ya san da haka. Ta ce Allah ya kwaranye mata ganinta, ta ga mahuɗar rana, ta ga mafaɗar rana, an kama mata abin sha, abin shan nan ga shi fari kamar madara, ga zaƙi kamar zuma, ga sanyi kamar kankara. Tana shan wanga ruwan shi ta haife shi sallallahu alaihi wasallam.
طوبى لمن سنوا القيام لوجهه ثم يا فوزهم في المحشر. طوبى لمن سنوا القيام لوجهه هم يا فوزهم في المحشر. والرسل والأملاك قاموا حرمة مدى الزلوى والقوس. والرسل والأملاك قاموا حرمة
لجلال أحمد
زلوى والقوس. والكون تهتف بالسرور مرهبا.
يا مرحبا
يا مرحبا بالأفخر، يا مرحبا، يا مرحبا
بالأفخر.
طوبى لمن سنوا القيام لوجهه.
يا فوزا يا فوزا في المحشر.
والرسل والأملاك
اللواء والكوثر.
والكون تهتف بسرور مريبا.
يا مرحبا.
يا مرحبا بالأفخر، يا مرحبا، يا مرحبا بالأفخر.
سيدنا محمد رسول الله عليه السلام.
Musa, Musa, kafin malam ya addu'a.
Na'am.
Kafin malam ya addu'a muna da.